Barkanku da zuwa MI Khalil Hausa Fashion TV. Ku danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun zafafan bidiyon da muke ɗora muku a koda yaushe.
Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasance da ku cikin cigaban bidiyon mu na jiya. Bidiyon da mun kai na yadda ake kaftan bubu mai hannu. So bayan mun yi bidiyo yadda ake style din da kuma bayanin yadda za a yi style din da yankan gaba ɗaya. So yanzu kuma za mu yi bayanin yadda za a sa wannan hannu a cikin wannan bidiyo part 2. Kamin in ci gaba da wannan, shine farkon zuwan ka ko zuwan ki wannan channel ɗin albarka. Su muna roƙo a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa, sannan a mana like kuma mana sharing. Haka masu son koyon ɗinki a online sai su neme mu a lambar mu da ke kan wannan bidiyon 070 637975. So yanzu kun ga bayan na riga na haɗa rigan, na riga na haɗa riga, na yi gama style ɗina, na gama style ɗina ga rigan nan. Kun ganta, na riga na haɗa Abuja bubu ko in ce kaftan bubu. Wannan wuya ne, nan kuma shine gaban riga, nan shine bayan riga, nan kuma shine abin ga wannan hannu na fila-filai. To yanzu ga sai kuma pencil hand ɗin da yake tsakiya, pencil hand da yake cikin ta shine za mu bari yadda ake sawa. To da farko za a fara ɗebe kafaɗa. Misali zan tsoka daga nan tsakiyar riga, daga nan tsakiyar riga, daga nan tsakiyar riga nawa ne kafaɗa mai ɗinkin? Ita ga zan ɗinkin kafaɗar ta zan sa mata 16, sai in ja daidai 16, sai in alama shine kafaɗan ta kenan. To kun ga daga kafaɗa zuwa tsawon hannu 22 inches. To kun ga in mu auna, kun ga nan shi 22 inches. To mun ga mun yanka hannunmu, ga hannun an riga an yanka pencil hand wanda kowa iya yanka shi, wanda kuma bai iya ba sai ya duba a cikin bidiyon mu, akwai bidiyo da ake yanka pencil hand sai a ɗauka. So kuma nan wajen armpit ɗin hannun ba za a yi mishi shiga da yawa ba, kun ya ɗan shiga kaɗan ne, ɗaya ɗan shiga hannun. To yanzu bayan mun cire kafaɗar mu da kafaɗa nan, to sai mu ɗauko hannun. Ga hannu ɗaya zan sa, ga shi zan sa shi haka a sama kawai zan sa shi, amma zan sa shi ne a daidai. To kun ga hannun, za a hannun kamar haka. Idan aza hannun daidai nan, wannan alama ta tsakiyar hannu tsaya daidai tsakiyar ɗin kenan. To kamin a ɗinka shi sai a zo a auna faɗin riga. Misali faɗin rigar mai wannan ɗinkin, ina ganin faɗin rigar ta zan sa mata 20, 20 zan ko kuma 19. Asalin bust ɗinta 17 ne. To amma zan sa mata 19 in case of. To sai yanzu daga tsakiyar riga sai auna 19 mu gani nawa. Kun ga yanzu hannun in muka gashi nan ya taho har 11. Kun gane ko? To sai mu zo mu yi ma daidai 18 alama. Ga bust ɗinta nan, oh, 19 ga nan, 9 and a half daga nan tsakiyar riga zuwa 9 and a half shine 19, sai a yi mishi alama. To kun da yake na yi saurin yanka hannun, tun kafin yanka hannun ma ya kamata in yi wanga aune aunen. To yanzu kun za ku yi nan hannun sai ya zama kamar haka. Bari ɗan bugo shi kaɗan. Kun gani? Yanzu kun ga daidai awon mai ɗinkin nan, ga shi nan daidai nan. To yanzu ga a daidai nan za a manna hannun, a tabbata ya daidai. To da an yi haka, kamin a hau ɗinka sai a ɗan sa ayon a goga, sai a sa heming gum, a fara danna shi da heming gum don ya kwanta. Za mu sa heming gum. Kun gani ko? To sai a goga. Sai shi ma wannan gefen A yi shi haka. Yawwa. So kun ga yanzu an laƙa hannu guda ko? Kun ga hannun mun laƙa hannun. To yanzu za a je kuma a ɗinka. To amma kafin ɗinkawa shi ma ɗayan sai mun laƙa shi. Shi ma ɗayan kamar yadda aka yi wancan gefen shi ma haka za a masa. Za a auna daga nan kuma auna wannan nawa muka sa. Hannun ya tsaya daidai inci 3 daga wuya, sai mu auna nan shi ma haka. Sai mu ɗauko ɗaya hannun shi ma a sa shi. So na sai tambayar ku take ya za a yi a ɗinke hannun, to shi ma zan ku bayani insha Allah. To yanzu za mu je mu hau tela mu ɗinka. Yanzu mun saman tela kawai za mu yi ɗinki a nan, za mu yi ɗinki daidai nan saman wannan waje za mu ɗinka, nan ma za a ɗinka. Idan aka ɗinka sannan sai a zo a sa bidiyon ɗin rigan, ya sa bidiyon ɗinta kamar a rikita a lokacin za a ɗinka wannan hannu. Za mu je kan tela mu gani yadda za mu sa wannan hannu, yadda za mu ɗinke shi. Yauwa, yanzu ga mun zo kan tela za mu fara ɗinka hannun. Yanzu kawai za a zo a yi ɗinki a tsakiyar a wannan hannun, za a ɗinke shi kamar haka. Wa alaikum salam. Na wani hajiya. Yauwa. So bayan ɗinke wannan gefe sai shi ma wancan gefen sai a zo a ɗinke shi. So kun ga ainihin style da muka yi ko? Kun ga ɗinkin ya biyo sama. To yanzu wannan da mun sa fatan ɗin da za mu sa, don za a sa fatan. Kun ga da muku bari yadda za a danne shi, kun ga yadda muka danne shi ɗin nan. Kun gani ko? Yanzu da an sa fatan za a sa shi kenan. Yanzu za mu ɗinke wancan gehen sai in sa measurement ɗin rigan. So kun ga daga nan shi kenan an ƙare, sai a zo zuwa measurement ɗin riga. Yanzu kawai zan sa measurement ɗinta ne, amma da yake lesi ne sai ɗan ciccire na ciccire stone inda zan san cewa ɗinki zai iya biyo a kai, kada ya hau ya kawai min allura.
Yanzu sai sa wajen ɗin kai tsaye insha Allah. Za ku ga rigan ta yi wani fala-fala, ita waccan ta cikin ainihin bidiyon. So kasancewa mai wannan rigar ba ta da jiki, ita wacce rigar ɗin shi ta yi wannan fala-fala ɗin, ba wai ainihin wani abu ba ne daban. Kun ga daga nan, yanzu daga nan za a fara ɗauki measurement. Kun ga nan gefen rigar ne ko? To kafin nan ma bari in auna in san nawa ne zan sa measurement ɗin zan sa. Ni ba zan yi zane ba gaskiya, tunda dai measurement ne na san kowa ya sa measurement, mafi yawanci an iya sa measurement. Illa kawai hanyar da za a bi wajen sa measurement ɗin nan shine ake bincike. So yanzu abin da zan auna a nan shine hips ɗin mai ɗinkin. Hips ɗinta 19 hips ɗinta. To zan sa mata 20. To kun ga riga ai bata matse ba, ko 21 ma, tunda riga ai bata matse ba. Illa kawai ta je straight ne. Za a auna daga nan tsakiya daidai wannan alamar. Ya auna ga nawa ne. Kun ga 21 nan, 10 da rabi kenan. Ita ma 22, sai in yi alama nan, in yi alama haka. Kun ga ɗinki na yanzu in ɗauki daga nan haka nan in da shi. Sai in kai allura, sai in juya. To shi nan kawai zai je straight tsaye sai ƙasa. Yawa, mun gama da wannan gefe, saura gefe ɗaya. Shi ma dai yadda aka yi ma wancan gefen, shi ma haka za a yi masa. Kuma sai mu auna mu gani. Yanzu sai mu sa ta daga nan wannan inches zuwa nan. Kuma ga 22 zan sa, sai mu yi alama. Sai mu ja layi nan, nan ma a ja layi. Yanzu nan zai wuce tsaye. Kai. Ah, su yi shiru. Su yi shiru lala. Duka su yi shiru.
Suna da yana publish yana opinion. Ana bidiyo kuke su.
Ko su yi gaba.
Zuma ɗan sallame su ana bidiyo. Yi ƙoƙari.
NEPA sun ɗauke wuta, to za mu tada injin. Yawwa. So yanzu bayan an riga an ɗinke, an ƙabe da measurement na hips kenan, to sai a zo a yanke nan, nan za a yanka. Dole sai a yanka, don ba yanka ba ba zai ta ba. To yanzu daga nan Shine za a sa measurement ɗin hannu, wannan hannun ya haɗe shi. Misali yanzu ga hannun da mun ka sa, kun ga hannun ko? To yanzu haka sai mu ja wannan nan ciki, mu ja shi gefe kamar haka. Kun ga sai mu hidda hannun shi kaɗai haka, sai a zo a ɗinka. Faɗin hannu yadda ake so. A daidai ƙarshen hannun sai a ribas. Kun ga shi kenan an sa wanga hannu guda an ƙare da shi, sai guda ɗayan shi ma za a yi mashi haka. To yanzu ko ba wannan style, ko wani irin style ɗin dai bubu mai hannu ce irin wannan, to yadda muka yi wanga bayani haka za a yi, haka za a sa hannu. Kuma wannan hannun ana yin shi da yadi. Akwai wata bubu da ta atamfa da za a ga saman ta buɗe amma kuma ga hannu cikinta. To ita ma dai duk wata hanya da aka bi nan aka bi aka yi wannan hannun. To yanzu daga nan kawai sai a birkita rigar. Kun gani ko? Sai style ɗin da muka yi, kun gan shi. Kun ga yanzu nan ma, nan wajen hannu ma ana iya ma a walwale shi, nan ana iya a walwale shi, a lashe shi, a bashi ya zama fala-fala ɗin shi kamar yadda ainihin yake. To sai hannun da muka sa, hannun da muka sa gashi nan, za mu jawo hannun yanzu. Kun ga hannun, kun gan shi da an sa cikin riga, kun ga yadda hannun ya fito, kun gani, kun gani ko? To, kun ga yanzu mun sa hannu, yanzu ba mun hidda measurement ɗin hips, yanzu ba measurement ɗin bust da waist shi rage mu hisuwa. Shi kuma yadda za a fitar da shi daga nan wajen da hannun ya tsaya. Kun ga ɗauke hannu nan ko? Ga ɗauke hannu nan wajen, nan wajen shi ɗauke hannu. Kamar yadda muka auna tun wajen kafin mu saka hannu. Ga ɗauke hannu a nan. To yanzu muka auna daidai nan nawa ne bust ɗin rigar. Kun ga daga nan muka auna tsakiyar riga zuwa nan. Kun ga na ce muku zan sa mata 20 ko 19, to ga 19 nan. To kawai sai a zo daidai daidai 19 ɗin sai a sa. Sai a aje takalmi. Ɗinkin ko bai hau daidai wajen abin da ya hau shi daidai in ya hau kan abin gaɗin. To daga nan kuma sai waist. Shi kuma waist ɗinta zan sa mata 16. 16. Sannan ko da hannun ya yi guntu, ko da kila da ta yi faɗi da yawa, to ana iya dai a sa yadda ake so, duk ba matsala, bai zama wata matsala. Waist ɗin ma zan mayar da shi saboda rigar ta yi fitin da kyau, da in ba ta yi fitin da shi ba zai fito ba. Daga nan kuma sai mu fita. To, kun ga yanzu an ƙare da wannan shape na bust. Kun gani, mun buɗe riga, kun ga yadda wajen ya zama. Kun gani ko? Shi kenan yanzu da an sa hannu, kamar kawai an sa hannu ainihin na riga ne.
Shi ma wannan gefen haka za a yi masa. Kulle mana. To, wannan shi takaitaccen bayani yadda ake, ko in ce cikakken bayani yadda ake ita wannan riga da wannan style ɗin na kaftan bubu mai hannu. Kun ga hannun nata, kun gan shi ko? Ga shi ciki. So wannan shine ƙarshen wannan bidiyo. Kamar da na faɗa a farko, masu son koyon ɗinki da baki ɗayansa online, sai su neme mu a lambar da ke kan wannan bidiyo. Da akwai bidiyoyi da muka aje, muka ware, muka aje guda 100 da wani abu, waɗanda duk wanda ke son koyon ɗinki tun daga farko, to da ya iya wannan bidiyoyin, to insha Allah ya iya ɗinki. Assalamu alaikum, sai mun sake saduwa da ku a cikin wani sabon bidiyo na gaba.